Cikin dare, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan na karanta, hankalina ya yi matuƙar tashi. Sai zawa-zawa nake ji, na yi sauri na tafi banɗaki. Amma zawon ya ƙi fitowa. Na yi sauri na ɗauki ɗin motata na tafi tashar motoci. Duk na duba ban ga Samira ba. Gidan ƙawayenta duk bata nan. Duk inda na san Samira na zuwa duk na je. Amma babu alamunta. Tun safe na tafi yawon neman ta, amma babu ita sam. Kwatsam sai na ji wayata na ƙara. Ina yin picking sai na ji muryar Daddy na. Sai yake ce min, "My son, kana gida ne?" Na ce mai eh. Sai ya ce min, "Ba Samira wayar, na rabu da jin muryarta." Sai hankalina ya tashi. Na rasa me zan ce ma Daddy. Sai na ce mai, "Daddy, ba ta nan." Sai ya ce min, "Ina ta tafi?" Sai na ce mai ta je gidan ƙawarta Indo. Sai ya fara man faɗa. "Dan ubanka, me yasa zaka bar Samira ta fita cikin wannan daren?" Na yi shiru, sai ya ce min, "Ai gobe za mu dawo, idan wani abu ya sami Samira to ranka sai ya ɓaci." Bai bari na yi magana ba sai ya yanke wayar. Washe gari misalin ƙarfe 11 su Daddy suka shigo Zaria. Suna zuwa Zaria sai Daddy ya kira ni a waya. Ina ɗauka sai ya ce min, "My son, ka maida su Samira gida, mun dawo yanzu." Sai can ya ankara ya sake ce min cikin sanyin murya, "My son, na ƙosa na ga Samira." Bala'i, abin da na ce a cikin zuciyata. Sai na fara tunanin wai me ma zan ce ma Daddy ne?
Ina cikin wannan tunanin ne ya ƙara kira na, "My son, don Allah ka yi sauri ka dawo da su gida da sauri." Na haɗa kayan Anwar da na Adnan na saka su a mota. Muka tafi gidan su Daddy. Muna zuwa na tarar da Daddy a harabar gidan a tsaye. Muna fitowa ya kalle ni, jikina sai rawa yake. Buɗe bakin Daddy sai ya ce min, "My son, ina Samira?" Na yi shiru, sai ya ƙara ce min, "Samira na tambaye ka." Na yi shiru, sai ya ce min cikin tsawa, "Ba ka ji na ina maka magana?" Buɗe bakin Anwar sai ya ce, "Daddy, Samira ta guduwa ta yi, ta bar gidan, kuma ta ce har abada ba za ta dawo ba, wai kar ma a yi wahalar neman ta, don ba za a ganta ba." Sai na ga Daddy ya faɗi ya suma. Da sauri na ɗauke shi na yi cikin gida da shi. Bayan ya farfaɗo sai na ba shi labarin abin da ya faru. Komai na faɗa mai, amma ban faɗa mai cewa ƙauraye sun yi zina da Samira ba. Haka muka ci gaba da neman Samira har na tsawon 4 weeks, amma ba mu ganta ba. Ba ta ba alamar ta ma. Har muka haƙura, Mommy ta yi kuka kamar ranta ya fita. Ni kaina na san suna son Samira sosai. Ashe Samira bayan ta bar gida, mota ta hau, da niyyar za ta Bauchi gun wata ƙawarta wadda suka haɗu tun a secondary school. Lokacin da ta je Bauchi, sai gidan ƙawar tata mai suna Paulina, ita ma ba musulma ba ce. Da ta je gidan sai ta tarar gidan babu kowa. Sai aka yi ma Samira kwatancen gidan ƙawar Paulina mai suna Manasa. Bayan Samira ta je gidan su Manasa, sai ta samu yaro da ya kira mata Manasa a gidan. Samira na tsaye sai yaron ya fito ya ce, "An ce Manasa ba ta nan, amma idan za ki iya jiran ta to ba za ta daɗe ba za ta dawo." Samira tun ƙarfe 4 na yamma take jiran Manasa, amma Manasa ba ta dawo ba sai bayan magariba. Yunwa na damun Samira, gashi kuɗin da ke hannunta saura ₦200. Tana tsaye sai ga wata mota jeep ta tsaya a gaban Samira. Samira na tsaye tana kallon motar, sai ta ga Manasa ta fito daga cikin motar. Sai Manasa ta zo inda Samira take, sai take ce ma Samira, "An yi min waya ne an ce min wata baƙuwa tana ƙofar gidanmu tana jira na, ke ce?" Samira ta ce, "Eh, ni ce." "Ke ce Manasa?" Manasa ta ce, "Eh, me ke tafe da ke?" Samira ta ce, "Na zo gidan wata ƙawata mai suna Paulina, na ga gidan a rufe. Amma an ce na zo gunki, ƙila kin san inda suka koma. An ce man ke ƙawarta ce." Manasa ta ce, "Gaskiya ban san inda Paulina suka koma ba." Ta juya za ta tafi. Samira ta duka ta riƙe mata riga ta ce, "Manasa, ki taimake ni da gun kwana.
Ko na bar nan ban san inda zan je na kwana ba. Manasa ta tambaye ta, daga ina kike? Kuma meye sunanki? Samira ta ce, sunana Samira. Ina zaune a Katsina a wani ƙauye mai suna Ɗandume. Nan dai Samira suka yi jinga za ta rinƙa yi wa su Manasa aiki. A wancan ɓangaren kuma, ina ta kiran Samira a waya ta ƙi ɗagawa. Da ƙyar na samu ta ɗauka. Samira na ɗaukar wayar ta ce, hello. Ban ji ta ba. Tana ta hello bana jin ta, sai na kashe wayar saboda bana jin ta. Samira ta ijiye wayar inda ta ganta. A wancan ɓangaren kuma, na shirya na je Bauchi ziyara wajen abokina Munir. Muna tsaye da abokina Munir ya kira yayan Manasa mai suna Rahul. Ya ce mai, Rahul, ka zo inda muka saba haɗuwa. Za ka ganni ni da abokin nawa Rahul. Cikin sauri ya ce, ga ni nan zuwa. Ina tsaye sai ga yayan Manasa yana fitowa daga mota, muka haɗa ido da shi. Hankalina ya tashi. Yana zuwa ya ce ma Munir, wannan ne wanda kuka zo tare da shi? Munir ya ce, eh shi ne, ka san shi ne? Rahul ya ce, wannan da kake gani shi ne ya yi wa Manasa ciki. Cikin sauri Munir ya kalle ni ya ce, Abdul, dama kai mazinaci ne? Na ce mai a'a. Ya ce ma rufe min baki. Rahul, ka yi haƙuri, ban san haka ta faru ba. Da ƙyar Munir ya rarrashi Rahul har Rahul ya ce yana son ya abota da ni. Rahul shi ne ya kai mu gidansu lokacin da muka je Samira tana kasuwa. Rahul shi ne ya yi ƙoƙarin hana mahaifiyar shi abin da ta yi niyyar yi min. Mama Manasa wuƙa ce ta da niyyar za ta kashe ni. Hankali ya yi matuƙar tashi. Da ƙyar Rahul ya rarrashe ta har ta haƙura. Amma dai duk da haka ta ƙi sakin jiki da ni. Munir shi kanshi na ga canji a tare da shi saboda ya ce an na yi wa Manasa ciki. Muna zaune a falo sai ga Manasa ta shigo gidan. Tana zuwa falo ta kalle ni sai murna, da sauri ta kawo mana abinci muka ci, muka ƙoshi. Manasa ce ta kira ni zuwa ɗakinta don mu tattauna gaskiya. Manasa tana da kyau, amma duk kyanta bata kai Samira ba. Manasa ta ce man, Baffa, ban taɓa haɗuwa da namijin da ya shiga rayuwata lokaci guda ba sai kai. Daga wannan lokacin na yarda da soyayyar Manasa. Kafin Samira ta dawo, Manasa ta shaida ma iyayenta cewa ni take so ta aura. Iyayenta sun yi farin ciki. A daidai wannan lokacin mahaifin Manasa ya shigo yana masa albishir da cewa gobe za su je gidan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi za su musulunta. Matan gidan sun yi farin ciki. Dama suna sha'awar shiga musulunci, daɗin Manasa ne kawai baya so. A wannan lokacin na ji daɗi, saboda na san zan iya aurenta tunda ta musulunta. Munir yana a falo, ni kuma na tashi na tafi ɗakin Manasa. Na bar Munir a falo. Ina shiga ɗakin Manasa daidai lokacin da Samira ta shigo gidan su Manasa da leda a hannunta. Kayan miya ne ta siyo. Tana shigowa Rahul ya ce, to, ka ga yarinyar. Bayan ta gaishe ta ta wuce ciki don yin aikin da ke jiranta. Munir ya ji tausayinta sosai, ganin yadda take tafiya a karkace, jikinta duk ga alamun bulala nan. Kwance na tarar da Manasa a ɗakinta tana tunanina. Tana ganina a ɗakin na yi sauri na rungumo ta. Sai na yi tunanin kar abin da ya faru baya ya ƙara faruwa. Da sauri na sake ta na fito ɗakin. Ina fitowa daga ɗakin Manasa na yi sa'a ba wanda ya gani. Ina zuwa Munir ya ce, Abdulrahman, na ga 'yar aikin gidan su Rahul, wallahi har ta bani tausayi. Abdulrahman, bara a kira ku gaisa. Sai na dakatar da shi na ce, ka rabu da ita, wata rana in na sake dawowa zan ganta. Munir, ka zo mu tafi, yamma ta yi. Bayan mun yi sallama da mutanen gidan mun fito. Samira kau duk bata san abin da ke faruwa ba. Tana cikin sai aikinta take yi. Lokacin da zan shiga mota Manasa ta kalle ni. Cikin tausayi ta ce man, Baffa, yanzu sai yaushe kenan? Sai na ce mata sai mun yi waya. Muna tsaye ni da Manasa mahaifinta ya fito daga cikin gida ya kalle mu ya ce, Baffa, daga gani kai mutumin kirki ne. Don haka idan har da gaske kake, ka turo iyayenka a yi maganar aurenka kai da Manasa. Bayan mun tafi, Samira ita bata san abin da ya faru ba. Da ta gama aikin da take, shine ta je ɗaki ta zauna. A nan ne ta yi tunanin ɗazu da za ta shigo gida
Ta ga mota irin ta yayanta Baffa. A guje ta fito zuwa harabar gidan. Wai ko da za ta ga motar. Tana zuwa sai ta ga babu motar. Tana dawowa falo sai ta ga Manasa. Sai ta ce ma Manasa, "Don Allah su waye suka zo gidan nan ɗazu?" Manasa ta ce mata, "Me ya faru?" Samira ta ce, "Na ga motar da suka zo ta yi min kama da ta yayana." Manasa ta ja tsaki tare da faɗin, "Ke dai dabba ce wallahi. Dalla gafara can, wuce ki bani gu, wawuya kawai." Samira ta shiga ɗaki tana kuka. A nan ne ta yi da ta sani bata bar Zaria ba. Da tana da kuɗi, da Zaria za ta koma. Rashin kuɗi ya hana Samira yin kwalliya, ko kwalliya ba ta yi, saboda ba ta da kayan kwalliya. Samira ta yi kuka kamar ranta zai fita. Rahul ya yi duk iya ƙoƙarinsa wajen kawo mata samari abokansa, amma ita ta ƙeƙashe tana da wanda za ta aura. Amma ta kasa faɗa masa sunan wanda za ta aura. Rahul ya kawo mata manyan mutane, amma ba ta son kowa sai ni. Wannan dalilin ne ya sa take sanya niƙabi idan aka aike ta kasuwa. Idan Samira ta zauna ita kaɗai, tunanina kawai take yi. Rahul ji ya yi kamar ƙiyayyar Samira ta ƙara dasuwa a cikin zuciyar shi. Wata rana Samira tana a kasuwa, Rahul za ta siya naman miya. Rahul ya zo inda take ya wanke ta da mari, saboda ya sa ta gugar kaya kafin ta fara. Hajiya, wato innar Rahul, ta aike ta kasuwa. Amma ta yi ma Rahul bayani, amma duk da haka ya ci gaba da dukanta a tsakiyar kasuwa. Samira da ta ji bugu bata san lokacin da ta zage shi ba. Ce mai ta yi, "Allah ya isa, ban yafe maka ba, mugu kawai." Rahul ya yi matuƙar mamaki da Samira ta zage shi. A guje ya ɗebi motar shi zuwa gida. Yana shiga gida sai Hajiya ta ce, "Rahul, ya ka shigo gidan nan ranka a ɓace, me ya same ka?" Rahul ya yi shiru, hankalin Hajiya ya tashi, ta ƙara cewa, "Rahul, don Allah ka faɗa min waye ɓata maka rai?" Rahul cikin fushi yake cewa, "Hajiya, wai yanzu kamar Samira ita ce za ta zage ni a tsakiyar kasuwa?" Hajiya ta ce, "Samiran ce ta zage ka?" Ya ce, "Eh Hajiya." Ta ce, "Ka je ka ɗauko wayar rediyo, idan ta dawo kai mata kafirin duka." Rahul ya je ya samu wayar rediyo, Manasa ma ita ma ta samo wayar rediyo, wai har da ita za a daka Samira, saboda ta zagar mata yayanta. A falo suke tsaye suna jiranta Manasa ta dawo. Tana zuwa harabar gidan ta ji gabanta yana faɗi, kamar ta juya ta fita gidan, amma haka nan ta shiga gidan. Tana zuwa falo Manasa ta yi saurin kulle ƙofar falon. Samira ta zaro ido ta ce, "Manasa, lafiya?" Manasa ta wanke ta da mari. Rahul ya cire hijabin da ke jikinta. Samira suka ci gaba da dukanta, sai da suka yi mata liƙis, suka farfasa mata jiki. Ko ina a jikinta ya fashe, fuskar ta ce kawai bata yi komai ba, saboda ita ma tana rufe. Fuskar ta Samira ta yi kuka kamar ranta ya fita. Bayan sun gama bugunta, awa 3 bata iya tashi ba. Samira da rarrafe ta kai ɗakinta, jikinta gaba ɗaya duk ba ƙarfi. Kankace haka ciwon kai mai ƙarfi ya kama ta, zazzaɓi, idonta biyu. Ita kanta tana tausaya wa kanta. Gari na wayewa Rahul ya shigo. Ya ce wa Samira, "Ke ga kayana can da na Manasa da na Hajiya, ki wanke mana, ki tabbatar da kin wanke su kafin mu dawo daga Jos." Cikin sauri Samira ta amsa saboda gudun bugu. Ya ja tsaki ya fita. Cikin daren bacci ya ƙi yiwuwa man saboda tunanin Samira. Shin tunanin da nake yi, wane hali Samira take ciki? Kuma ina take? Amsar da na kasa samu kenan. Gari na wayewa na yi wanka, na ɗauki ɗin motata na je gidan su Daddy. Ina zuwa na gaida Momi na da Abba. Sannan na sanar da su yadda muka yi da Abban Manasa, na cewa na turo magabata na da a yi maganar aurena da Manasa. Daddy ya yi farin ciki, ita ma mahaifiyata. Buɗar bakin Momi sai ta ce, "Ɗan nan
Wallahi har ga Allah na so ka auri Samira. Allah ne dai bai nufa ba. Yanzu ma tana raye ko ba ta raye, wallahu a'lamu. Sai Daddy ya ce min, yaushe iyayen Manasa suka ce ka turo mahaifanka? Sai na ce mai, Daddy, 2 weeks suka ce.
To masu sauraro,